Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 26. Mu kwana lafiya, Haris. Uchenna zaki ce. Ya ji sanda ta ɗan ɗaga kanta daga jikinsa, alamun ta kalle shi, sannan ta mai da kan nata, tana ƙara maƙalƙale hannunta da ke kan cikinsa. Haris ya fi daɗi. No, Uchenna ya fi daɗi. Ya ji sanda ta kuma ɗan ɗaga kanta sannan ta ce, "Ba ka son sunayen musulmai?" Ita ma ta ga sanda ya girgiza kai don shi take kallo. Sannan muryarsa ta fito a hankali cikin shirin ɗakin. Ina so mana, kawai dai na fi son Uchenna. Saboda Uchenna yana nufin sarki. Haris kuma mai gadi yake nufi. Da sarki da mai gadi wanne ya fi? Yana jin sautin murmushinta, sannan muryarta ta biyo baya. Sarki kam ya fi. A hankali Uchenna ya saka hannayensa akan na Hanam, sannan ya raba shi daga riƙon da ta yi masa. Hakan ya sa ita ma ta ɗaga kanta daga bayansa, sai kuma ya juya yana fuskantar ta. Sannan ya saka hannayensa biyu ya janyo ta jikinsa. Kanta ya sauka akan fulansa, yayin da hannunsa na dama ya kankame ta daga baya. Hannunsa na hagu kuma yana kan ƙugunta ne, ya ja ta sosai, ta yadda hatta da bugun zuciyarsa tana iya jiyowa. Zuciyarta ta shiga rawa, tana jin sak abin da take ji a duk sanda za ta shiga jikinsa irin haka. Me ya same ki? A kasalance muryarsa ta fito, kuma ya tambaya ne ganin jikinta na rawa. Kanta ta girgiza masa alamun ba komai. Daga haka shi ma bai ƙara cewa komai ba, ya rufe ido, sannan bacci ya gaba da shi. Hanam ta ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarsa. Da ta ga ita ma hakan ba zai kai ta ba, sai ta limshe ido ta ƙara gyara kwanciyarta a cikin jikinsa. Babi na 37. Maryam. Sallaye da ta idar da sallah asuba ta ninki, bayan ta idar da sallah tare da azkar ɗinta na safiya, ta saka sallayar a cikin bedside drawer. Yau sauri take yi, don haka ba ta da lokacin yin tilawa. Ta shiga bathroom ta yi brush, sannan ta fito zuwa ƙasa. Store ta shiga ta ɗauko kayan da take amfani da su wajen tsaftace gidan, sannan ta koma ɗakinta. Ban ɗaki ta fara wankewa, sannan ta share ɗakin tas, ta goge ko ina. Balcony ɗin ɗakin ta koma ta share shi shi ma, sannan 'yan flowers ɗin nan ta yi musu ban ruwa. Daga nan kuma ta dawo corridor, ta shiga balcony ɗin corridor, ta share shi, ta yi wa flowers ɗin wajen ban ruwa, ta ba wa akwan nan abincinta, sannan ta kashe fitilun gurin, tun da gari ya fara haske. Bayan nan corridor ta soma sharewa, har zuwa kan stairs, sannan ta share falo. Ta gyare shi tsaf, ta fesa air freshener. Daga nan sai ta koma kicin, ta aje kayan sharar da zama sai ta gama girkinta za ta share. Store ta shiga, inda ta zubo dankali a cikin wani ƙaramin basket, sai noodles guda huɗu da ta ɗauko, ta fito ta zube su akan island, ta shiga haɗa breakfast. Jollof ɗin noodles ɗin ta yi, sannan ta saka mata smoked fish, ta kuma ƙawata ta da dafaffen ƙwai. Dankalin kuma ta dafa shi, sannan ta yayyanka shi ƙananu, ta saka masa ɗanyen ƙwai da spices, attaruhu, albasa da kuma kayan ƙamshi. Sannan ta soya shi a masa pan, ya tashi kamar masa. Coconut and pineapple juice ta haɗa, duka ta ɗauko kayan da ta yi amfani da su ta jera su akan dishwasher, kana ta kunna ta. Kicin ɗin ta share ta kuma goge ko ina, ta ɗauki kayan sharar, sannan ta fita zuwa ɗakinta, bayan ta aje kayan shara a store. Zuwa yanzu rana ta gama fitowa, kuma tana da tabbacin fidar yara ma ya dawo daga masallaci. Tafida. Zaune yake a ɗakinsa yana jin sautin takunta tana tako stairs, da haka ya miƙe ya buɗe ƙofar ɗakin nasa. A daidai lokacin da ta shigo corridor ta tsaya tana kallonsa kamar yadda shi ma yake kallonta. Wani ash ɗin hijabi ne a jikinta wanda ya saukar mata har ƙasa. Bai san me yasa ba, amma har yanzu fuskarta akwai kumburi. Maryam ta ɗan ƙarasa takowa tana ci gaba da kallonsa. Sanye yake da wasu baƙaƙen jogger set. Hannunsa na dama sanye cikin aljihun rigar hoodie ɗin. Hular kansa ta sauko masa ƙasa kamar kullum. Hannunsa da baya cikin aljihu ya kai tura sumar baya, amma sai da ta dawo kan goshin nasa. Ina kwana? Bai amsa ta ba, shi ma ya tako har zuwa gabanta, sannan ya kai hannu ya zare hijabin da ke jikinta, yana kallon raunin da ke kanta. Maryam ta rintse idanta tana kawar da kai gefe. Allah ya taimake ta wata maxi dress ce a jikinta, yau da ta sha kunya. Wai dan Allah me yake damunsa ne? Ita fa gaba ɗaya ya sauya mata, sai ka ce ba Tafida ba. Yanzu wa zai yarda idan ta ce wannan kyakkyawan jiya yayi kissing ɗinta? Ai sai dai ma a mata dariya. Tafida ya kalli gashin kanta, ta masa fakin cikin ponytail, jelar da take mai ɗan tsayi tana reto a bayanta, ga kuma hairpin ɗin nan sakale a gefen kanta. Idonsa ya zamo kan raunin da ke gefen kan nata, ya kai hannu ya riƙe goshinta ya jujjuya kan nata, sannan ya dawo ya duba na fuskarta. A sannan ne kuma Maryam ta tambayi abin da ta kwana da shi jiya a ranta. Sundar, wace ce Helen? Ta lura kamar ya haɗiye wani abu, amma still bai ce mata komai ba, sai da ya gama duba duka raunukan nata, sannan da kansa ya mayar mata da hijabin. Sai a sannan ya amsa gaisuwar da ta yi masa ɗazu. Lafiya.
Fatan kin tashi lafiya. Ita ma sai bata ce komai ba, ta gyaɗa masa kai kawai. Ta raba shi za ta wuce, ya riƙo hannunta, sannan ya dawo da ita gabansa yana kallonta. Helen? Bata ce masa komai ba, kanta a sunkuye a ƙasa. Wata yarinya ce da bata da kamun kai balle sanin darajar kai. Karuwa ce, mazinaciya, ‘yar shaye-shaye, mai kisa, haka kuma ‘yar daba. Shekaru 2 da suka wuce aka kawo ta asibitinmu, sun yi faɗa da ‘yan wata ƙungiyar daba sun harbe ta. Kuma ni ne na karɓe ta a time ɗin, har aka sallame ta ni nake kula da ita. Bata bar asibitin ba sai da ta faɗa min cewa tana so na. A lokacin kawai sai na bi ta da kallon bata da hankali. Wataƙila ƙwayar da take afawa ce ta taɓa mata ƙwaƙwalwa. Sai ya yi shiru yana ɗaga kansa sama, sannan ya tura sumar kansa baya, sai kuma ya sauke kan nasa. Duka Maryam na tsaye a gabansa tana kallonsa, ya ci gaba. Tun daga lokacin ta shiga bibiyata, kuma a duk sanda za ta zo wajen da nake, bana ko kallonta bare ne mata magana. A haka har muka shafa shekara 2, ita ba ta gajiya da bibiyata, ni kuma bana fasa manna mata shariya. Sanda aka yi auren mu ba ta gari, ta aiko a faɗa min wai ta tafi Abuja, bata dawo ba sai a satin nan. Kabir shi ne ya faɗa mata cewa na yi aure. Shashancin da ke cikin kanta ya faɗa mata cewa ta zo ta kashe ki, tunda kin ƙwace mata Tafida. Yanzu ma shirin yayi, ya kifta ido yana kamo hannun Maryam na dama. Bata san ni ba gaskiya. Shekaru 2 da tai tana bibiya ta a banza suke, tunda har bata san waye ni ba. Miriam, idan har ina son abu, to rayuwata ma zan iya sadaukarwa a kansa. Idan har ina numfashi ko da inuwarsa ne ba zan bari a raba ba. Zan tsaya na bashi kariya duk wuya duk daɗi. Idan kuma har wani ya samu damar cutar da shi, ya tsaya kallon Maryam na 'yan sakanni, sannan ya murza hannunta, ya ɗora hannunsa na dama kan kuncinta. Maryam ta lumshe ido sannan ta buɗe, tana zube fararen idanunta a kansa. Ba zan bar mutum ba. Haka ce ta kasance da Helen. Da a ce ni ta cutar, ba lalle na kalle ta ba, amma kuma sai ta cutar min da ke. Ke ɗin da bana jin zan iya yafewa ko da kaina ne idan na cutar da ke. Ko da ni ne na cutar da ke Miriam, ba zan taɓa barin kaina ba. Me kamata? Jiya kin sha maganin ki? A maimakon ya amsa mata tambayar ta, sai ya mata wata tambayar. Yana motsa babban ɗan yatsansa akan kuncinta. Ta gyaɗa masa kai, wataƙila ya manta ne, amma shi da kansa ya bata maganin, ko kuma dai kawai yana so ya bar zancen ne. Ka je kai wanka, na gama abin kari. Sai ya gyaɗa mata kai, sannan ya sumbaci goshinta. Ya bar ta tsaye a wajen ya shiga ɗakinsa. Maryam ta yi murmushi, idonta a lumshe. Misalin ƙarfe 4. Maryam ce tsaye cikin ɗakin guga da ke gidan, kayan da ta wanke jiya take gogewa. Earpiece ne sakale a kunnenta tana waya da Anti Fati. Kafin daga bisani suka yi sallama, ta mai da himma wajen yin gugar tata. Sanda ta gama ta ɗebe kayan ta sama da su, ɗakin Tafida ta fara shiga, ta buɗe wardrobe ɗinsa, ta samu gurin da babu kaya ta saka masa a wajen. Sannan ta ɗebi nata ta shiga ɗakinta, ta saka nata ma a cikin wardrobe kafin ta fito waje, ta shiga balcony ɗin koridan. Ta yi zamanta akan lilo tana yi wa akunan magana. Kafin ta buɗe wayarta ta shiga TikTok. Tun jiya take ta dubawa don tana jiran shigowar saƙon Badar. Ai kuwa tana shiga gurin message ta ga saƙon nata. Hannunta har rawa yake ta shiga ta buɗe, lambar Badar ɗin ce. Ta kwafe nambar, sannan ta sai credit daga account ɗinta na banki, don ba ta da kati sosai kafin ta aika mata kira. Allah sarki ƙauna, wallahi na yi kewarki. Shi ne abin da ta faɗa bayan amsa sallamar Badar ɗin. Tana iya jiyo dariyar Badar ɗin kafin ta ce, Madam Tafida, ni ma ina kewarki. Anti Fati ce ta faɗa min wai an miki satar waya. Wallahi, ke dai rabu da mutane 'yan neman jafa'i. Samsung ɗina sai da aka raba ni da ita. Maryam ta yi dariya, dan tsafta tuna yadda Badar ɗin ke matuƙar son Samsung ɗin nan tata. To yanzu wace kika koma? iPhone, ke dan Allah. Wallahi nake faɗa miki, Aliyu ne ya dalle ni da ita. To ya su mama? Wallahi su mama lafiyar su ƙalau. Ke yanzu wace gare ki? Kin san ku manyan mata ne. Ai na ga hannunki ma yanda yayi fari, na san fuskar ita ma ta yi farin. Maryam ta yi dariya. A'a, ni babu wani fari da na yi. Samsung na koma wallahi. Tana iya jiyo shewar Badar ɗin. Ita ma ta faɗi ne kawai, ba dan bata san cewa ta yi farin ba. Ita da kanta ta san cewa ta yi fari, ta kuma sauya. A hayye, kin ga fa matan manya da nake magana. Ke wai tsaya ma. In jin da an ɗauko mana ƙaramin Tafida. Maryam ta yi tsaki, Badar bana son iskanci Allah. Badar ta saki dariya, ai dama na sani. Kin koma makaranta ne? Maryam ta gyaɗa kai kamar Badar ɗin na ganin ta. Na koma wallahi, kin san a estate muke. To ta estate ɗin ya saka ni, kefa? Badar ta kuma yin dariya. Tana tuna sanda take yawan damun Maryam ɗin da zancen Tafida, tana ce mata ba ta so. Yanzu dai sai ga ta a matsayin matarsa. Ikon Allah kenan. Na koma, amma ni university ma na fara. Haka suka yi ta hira, kafin Maryam ta katse hirar.
Dan ganin kamar magariba na shirin yi, gashi bata dafa komai ba. Kicin ta koma, sannan ta shiga kicin ya shirya abincin dare. Tafida. Yaushe? Muryarsa ta tambaya yayin da kunnensa na dama ke kare da wayarsa. Tsaye yake a ƙofar balcony ɗin shiga falo, yayin da yake waya da Arjit abokinsa. Teen Sapta, sati 3. Muryar Arjit ɗin ta bashi amsa daga cikin wayar. Abubuwa da yawa sun zo masa lokaci ɗaya. Bikin Holi, gasar World Cup da za a yi na cricket, sannan bikin abokinsa Mahesh. Sannan duka wuraren a Indiya suke, amma a mabambantan wurare. Bikin Holi da ya yi wa Dadi alkawari Mumbai ne. Gasar World Cup Ahmedabad, yayin da bikin Mahesh ɗin zai kasance a garin Delhi. Sauƙinsa ɗaya su Maryam sun fara exam, dan ba zai iya tafiya babu ita ba, kuma gashi kansa ya dame shi, yana so ya rabu da shi. Kansa ya ɗaga sama sannan ya furzar da iskar da ke bakinsa. Kana ji ko Arjit, kawai ku yi magana da su Ranveer, wato sauran abokansu. Su shirya abin da ya dace, sai na fara zuwa Mumbai sannan zan je Ahmedabad. Bayan nan sai na ƙaraso Delhi, kuma zan yi magana da Mahesh ɗin. Cikin harshen Hindi ya yi maganar, yayin da a ɗaya ɓangaren Arjit ya ce, "Ok, ina matarka?" Tafi da ya murmushi, "Tana lafiya. Tare za mu taho da ita ai, za ka ganta. Me ma ka ce sunanta?" Maryam. Ha, Maryam. Wato yana nufin ƙwarai, Maryam. Kana ji ko? Sai mun yi waya. Zuwa anjima ko gobe zan kira Mahesh ɗin, kuma zan kira Amit ma. Ok, bye, bye. Ya sauke waya tare da ɗauko ƙaramar keypad ɗin da ya siya jiya. Ya tura saƙo, sannan ya maida ita cikin aljihunsa. Ya sa hannu ya tura ƙofar, sannan ya shiga da sallama. Babu kowa a falon, kuma dama ya san ba lallai ya same ta a falon ba, don kullum yanzu tana kicin. Sai kawai ya haye sama, ya je ya wanka ya sauya kaya, sannan ya dawo ƙasa. Kansa tsaye ya wuce kicin, jingina ya da jikin ƙofar bayan da ya buɗe ta, da alama bata ma san ya shigo ba. Ƙara hand mixer da ta kunna shi ya cika kicin ɗin. Sanye take da wata doguwar riga ta atamfa mai sauƙin ɗinki, bisa ga dukkan alamu ba za ta yi nauyi ba. Yau bata saka hijabi ba, amma akwai ɗan kwali a kanta. Shi ma kuma ba wani ɗauri mai wahala ta yi masa ba. Kawai ta ɗan turo shi gaba ne, kamar ture ka gatsiya, yayin da jelar gashin kanta ke reto a bayanta. Ko da Maryam ta ga kamar lokaci zai ƙure, sai kawai ta dafa farar doya, ta mata egg sauce, dan tana ganin kamar ita ce za ta fi mata saurin dafawa. Ko da ta gama sai ta ga tana da sauran lokaci, da haka kawai sai ta juye komai a cikin warmer, ta shiga haɗa cake parfait. Tana cikin mixing whipping cream da condensed milk da hand mixer, ta ji hannayensa sun kewaye waist ɗinta, kafin ƙamshinsa ya shiga cikin hancinta. Kansa ya sauka akan kafaɗarta ta dama. Hand mixer ɗin ta faɗa cikin bowl ɗin, saboda sakinta da ta yi a bazata, ta ji kamar iska ba ta isa cikin huhunta da kyau. Komai da ke aiki a cikin kanta ya tsaya cak, sakamakon wuyanta da ya sumbata. Ɗib, wuta ta ɗauke akan Maryam. Ya Allahu ya Rahamanu, ina wannan bawa yake so ya saka ta ne? Ta ayyana hakan a zuciyarta. Barka da aiki, Daso. Da ƙyar Maryam ta haɗiye yahu, sannan ta lalubo muryarta a makoshinta ta amsa da, "Hmm, hmm, mhm." Tana jin sautin numfashinsa akan wuyanta. A hankali ya juyo da ita ta fuskance shi, sannan ya saka hannayensa ya cire ɗan kwalin kanta, ya janyo ribbon ɗin ma, gashin ya baje a bayanta, sannan wannan hairpin ɗin ma ya sauko. Ciro hairpin ɗin ya yi sakala mata shi a gefen gashin. Ya kike? Sai yanzu ta iya ɗago da kanta ta kalle shi. Gashin kansa a jike yake, ya sako masa kan goshi. Amma duk da haka tana ganin idonsa da suka fara sauya kala, dan a hankali ƙwayar idonsa take rikidewa zuwa ja. Ba ka da lafiya ne? Girarsa ta tattare waje guda alamun kokwanto. Me kika gani? Idonka na sauya kala. Sai ta ga yayi murmushi. Mantawa kike yi da mijinki monster ne. That's common, wifey. Maryam ta haɗiye yahu, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shaf ta mance da waye shi. Wayannan abubuwan da yake mata su suke mantar da ita komai, ciki kuwa har da nisantar junan da ya ce su yi. Hannunta ya ja ya zaunar da ita akan kujerar island, shi ma ya zauna a ta gefenta. Juyawa ya kalli inda ta aje mixer da kayan da take haɗa cake ɗin. Ya motsa hannunsa a setin kayan. Mixer ta tashi daga cikin bowl ɗin, ya aje ta a cikin sink, sannan ya ɗebo kayan ya aje su akan island. Maryam tana kallon abin da yake, shi da kansa ya haɗa cake ɗin, kuma ba tare da ya taɓa ko da abu ɗaya ne da hannunsa ba. A san da ya kammala haɗawa a lokacin aka kira sallar magariba, shi da kansa ya miƙe ya buɗe dishwasher, ya fito da kayan da ke ciki, sannan ya sa wa'inda suka ɓaci ya kunna ta. Wayanda ya fitar ɗin ɗaya bayan ɗaya bi cabinet ya jera su. Har yanzu da wannan supernatural power ɗin yake amfani. Juyawa ya inda Maryam ke zaune, ya riƙe fuskarta da hannayensa. Ba ki da lafiya, kina buƙatar hutu. Hmm? Sai kawai ta gyaɗa masa kai, dan bakinta ba zai iya cewa komai ba. Goshinta ya sumbata, sannan ya saki fuskar tata, ya ja da baya da baya har ya fice. Maryam ta sauke wani nauyin numfashi.
Ta kai hannu ta janyo ɗan kwalinta ta ɗaura, sannan ta miƙe ta fice daga kicin ɗin. Babi na 38. Maryam. Sallah ta je ta yi, sannan ta zauna a ɗakinta tana tunani. Tunanin da ita kanta bata san na meye ba. Bisa ga dukkan alamu Tafi da ya gama zauta ta. Meruti? Maruti? Iko sai Allah. Idan da wani mai ikon ma to shi ya yi shi. Yau kuma Meruti ta koma. Ta taɓe baki sannan ta miƙe. Dama bata cire hijabinta ba, da haka ta nufi ƙofa. A ƙofar ɗakinsa ta gan shi tsaye. Zuwa yanzu gashin kansa ya bushe, amma yana nan baje akan goshinsa. Kuma yanzu ƙwayar idonsa ta koma ja gaba ɗaya. Kuma kallonta yake da jajayen idanuwan nasa. Cikinsa ya shafa yana faɗin, "Yunwa nake ji." Dariya ta kama Maryam, amma sai ta riƙe ta. Sosai take mamakin yawan cin abincinsa. Bata ce masa komai ba, ta yi hanyar sauka ƙasa. Ya bi bayan ta yana mata mitar yunwar da yake ji. Abinci ta zubo masa sannan ta kawo masa, ya karɓa. Ta yi hanyar komawa stairs ya riƙo hannunta. "Yau ɗaya dai mu ci abinci tare, please." Maryam bata ce masa komai ba, sai kawai ta tsaya kanta a ƙasa. Sannan ta miƙa hannunta alamun ya bata. "Me zan baki?" Ta dago da kanta ta kalle shi. "Tire, gani ne kamar abincin ya mana kaɗan mu biyu." Shi ma bai ce komai ba, sai ya damƙa mata, ta koma kicin ɗin. Shi ma kuma ya bi bayanta. Plate ta sauya, ta ƙara masa abincin, sannan ta ɗauko masa ruwa da cake parfait ɗin nan, ta ɗora akan tray ɗin. "Mu je?" Sai ya girgiza mata kai yana karɓar tray ɗin daga hannunta. "Follow me." Maryam ta ga yayi hanyar ƙofar baya, sai kawai ta bi bayansa. Garden suka shiga. A cikin wannan rumfunan garden ɗin suka zauna akan kujeru. Ya aje musu abincin akan tebul. Maryam ta bi gurin da kallo. Wannan fitilan suna ta haske a gurin. Ga ruwan da ke zuba a wannan waterfalls ɗin. Ga iska mai daɗi da bishiyun wurin ke bayarwa. Wajen ya haɗu sosai. Tunda suka fara cin abincin Maryam take murmushi. Abu biyu ne saka ta murmushin. Yanda Tafi da ke cin abinci da kuma gida da ta tuna. Cin abincin nasa a hankali yake, kamar mai tsoron tauna tsakuwa. "Me yasa kike murmushi?" Maryam ta haɗiye abincin da ke bakinta sannan ta ce, "Gida na tuna. Yawancin lokuta da daddare kamar haka, muna zama akan tabarma, ni, Mamu, Hussein, Hassan da Auta. Sanda Anti Fati tana nan har da ita, mu saka babban tire mai ɗauke da abinci a tsakiya. Muna cin abinci muna hira. Na yi kewar cin abinci da wani." Tafi da ya murmushi. Fitilun da ke wajen suka haska mata fuskarsa, ya tura sumar kansa baya. "Sanda na taso a fada ni kaɗai nake cin abinci na, babu wanda yake cin abinci tare da ni. Me yasa? Saboda sarauta, izza da kuma kama kai. Idan ina Haɗeja kullum cikin kaɗaici nake jin kaina. Babu wajen wasa, babu abokan wasa, sai dai idan na je makaranta. Amma a duk sanda zan je Indiya, to a sannan nake farin ciki. Dadi da kanta take min girki, sannan ta bani da hannunta kamar dai mana. Sanda ma tana da rai ban taɓa cin abinci da hannuna ba. In dai tana kusa ko dai ta bani ko kuma a ya bani. A wani lokacin ma da Neha muke ci tare a gida." Sai yayi yar dariya, alamun dai ya tuno wani abin. Maryam ta ci gaba da kallonsa tana son jin abin da ya saka shi dariyar. "Wata rana muna cin abinci da Neha, biryani ne Dadi ta dafa mana. A sanda ina ƙarami ina son cin yaji da yawa. Sai na damƙo yaji na shiga zubawa a iyaka inda zan ɗiba." Yanzu kam dariya yake yi mai ɗan tsayi kafin ya ci gaba. Sai kawai Neha ta saka kuka. Nayi na yi te shiru amma ta ƙi. Sai kawai ta kama kiran sunan Dadi. Dadi ta fito daga kicin tana tambayar me kai mata Ishan. Ni dai ban ce komai ba, sai bin su nake yi da kallo, kuma ina ci gaba da cin abinci na. Sai kawai Neha ta ce, "Dadi, kin ga bai ko?" Ya kwatanta magana cikin kuka. Maryam ta yi dariya, shi ma kuma sai ya dariya ya aje fork ɗin hannunsa. Ya tura sumar kansa baya, sannan ya ɗauki ɗan kwaf ɗin da cake parfait ɗin nan ke ciki. Dadi ta ce, "Me bai ɗin yayi?" Neha ta ja hanci sannan ta nuna ta ce, "Yana cin gun yaji." Da ya kai ƙarshe sai ya ƙyalƙyale da dariya, Maryam ma ta taya shi. Idan yana raha da surutu irin haka yana bata mamaki. A koda yaushe yanayin fuskarsa babu fara'a bare annuri, sai dai kwarjini kawai. Kuma a fuska ba shi da yanayin yawan surutu. Ya ɗauki spoon ya gutsuri kek ɗin, ya kai bakinsa yana taunawa ya ce, Dadi ta ce, "Wato shi yake cin yaji amma ke kike jin raɗaɗi. Miruti, yajin Indiya yana da zafi sosai, ba duk baki ne zai iya ɗaukar yajin ba, amma haka nake iya cin sa a lokacin. Ita kuma sai take kuka don tana ganin kamar ina jin zafin yajin ne." Suka kuma yin dariya a tare. "Yaushe za ku yi final exam?" Muryarsa ta tambaya yana tauna kek ɗin bakinsa. Maryam ta ɗago ta kalle shi, shi ba ita yake kallo ba, plate ɗin gabansa yake kallo. Wani abu da Maryam ta kula kamar hakan ɗabi'arsa ce, sai ya maka magana ba tare da ya kalle ka ba. "Nan da sati ɗaya." Sai ya jinjina kansa ya ɗago ya kalle ta. "Allah ya amsa addu'ata, don sati ɗaya ne kawai ya rage min a Najeriya." Gidan Maryam a haɗe tana faɗin, "Ina kuma za ka je?"
Za mu je dai, ba ni ba, Indiya za mu je. Na jima ban je ba, don na fi shekara ma ban je ba. Ko auren ne ha ban samu na je ba. Tun bayan auren mu Daddy ta ce min na taho, kuma zuwa na time ɗin ba zai yiwu ba. Yanzu kuma lokacin da na mata alƙawari ya kusa. Ga auren abokina da za a yi a can. Ga gasar World Cup na cricket da za a yi. Ga suma kaina ta ishe ni, ina buƙatar zuwa India. Kuma dai kin san ba zan tafi babu ke ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.